Ku ci gaba da rufe bodojin Nijar gabaki ɗayansu, haka shi ya fi a ci gaba da ƙuntatawa mutane.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya suna cewa ana gab da yi wa gwamnatin Najeriya tawaye a kan rufe bodan da ta yi tsakanin Nijar da Najeriya. Hakan ya biyo baya ne tun baya da sojojin juyin mulki suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, inda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar Nijar ɗin takunkumi na rufe bododin ƙasar ta yadda ba ta yadda za a shigar musu da kayayyaki, kuma su ma ba su da damar da fitar da kayayyakin ƙasarsu zuwa wasu ƙasashe. Inda wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fito sun ce to akwai mutanen da su kuma aikinsu kenan shigar da kaya zuwa ƙasar Nijar ɗin ko kuma su siyo daga ƙasar Nijar ɗin su shigo da shi Najeriya. Sun ce yanzu kusan tsawon wata 4 kenan ba su da aikin yi, suna zaune a gida, dukansu ba su da kuɗaɗe a hannunsu. A cewar mutane da dama suna gab da yi wa gwamnatin Najeriya tawaye, domin kuwa in suka mutanen nan suka a cewar wasu suna gab da yi wa gwamnatin Najeriya tawaye, domin kuwa mutanen nan duk ran da ransu ya ɓace ko gwamnati bata isa ta yi control ɗinsu ba, saboda zai zama ba su da aikin yi ne tun baya da kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin. Bari dai mu saka muku cikakken bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Najeriya. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Bola Tinubu, kai ne ciyaman ɗin ECOWAS da kuma masu baka shawarwari akan harkokin da suka shafi bodojin Nijar da Nijar gabaki ɗaya da kuma ECOWAS gaba ɗaya wanda suke baku shawarwari, shawarwari ne marasa amfani, marasa tunani, wanda su duk abin da i faru za su fice ne su bakku su rabu da ku da al'ummar Najeriya gabaki. Kun ga abin da nake gaya muku, Bola Tinubu da ECOWAS, mutanen nan jarinsu yana daɗa yin ƙasa wanda aka rufe musu bodoji masu shiga da kaya Nijar, wanda kuma suke zuwa su siyo kaya daga Nijar su shigo da su Najeriya, 'yan Najeriya, banda ɓangaren Nijar ɗin, iya Najeriya nake magana a yanzu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk sanda jarinsu ya ƙare ya zama babu komai, wallahi wannan matasa da magidanta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku ko hukuma ba za ta iya controlling ɗinsu ba. Ina ba ku mai shawara a saki bodojin nan. A duk tsarin constitution ma na riga ga baki ɗaya na riga na duba shi na ECOWAS ɗin, babu inda aka ce a rufe bodoji na Nijar sakamakon cewa dan an yi juyin mulki ga baki ɗaya. Wannan abubuwan, Bola Tinubu, wanda suke baka shawara na cewar ka ƙara garkame bodojin Nijar, shawara suke baka, shawara gurguwar shawara. Mutanen nan nema suke yi su yi fafutukar da za su rufa kansu asiri. Wasu suna da iyalai, wasu mutum 10 ne, wasu mutum biyar ne a ƙarƙashinsu, wasu kuma samari ne. Wannan hanya da ita suka dogara, to yanzu babu ci babu sha sama da wata 5 da wani abu, kun rufe musu. Kuna zaton cewar in talauci ya kai talauci mutanen nan aka san me za su yi a gaba? Ana ba ku shawara ku rufewa, har wani minista na ciki na ƙasashen waje da gida ina gaya ma shawara wacce gurguwar shawara ce, kai kuma kana daɗa hawa, kana daɗa tsayawa. Jami'an tsaron Najeriya, kafataninku ga baki ɗayanku, kowane irin kwas, ina ba ku shawara da cewar kun gaba ku gama da Sokoto ba, ku gama da Zamfara ba, ba ku gama da Maiduguri ba, ba ku gama da Katsina ba, ba ku gama da sauran sassa-sassa ba irin su Kebbi ba da sauran abin nan. Ana ta tura ku, ku kuma kawai kuna tafiya ana kashe mana jami'an tsaro, ana mana asarar kuɗi. Har gobe ba wani tunani da ya zo muku ku dinga tura da gwamnatin nan mara ƙin ji tun daga wacce ta yi shekara 8 zuwa wacce ta yi wata 5 ɗin nan, ku dinga tura musu a rubuce cewar wannan abubuwa da ake yi ya kamata a duba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To kuma za ku ƙara rage wani tura jami'an tsaro a Najeriya duk irin abin da yake faruwa, musamman yanzu bodojin nan da aka riga aka rufe su Na Nijar. Mutanen nan da su hanyoyin nan suka dogara sama da mutum dubunnai. In talauci ya kai talauci, jarinsu ya ƙare, aka san irin abubuwan da za su yi. Kuma jami'an tsaron nan ku ake turawa, ba wasu ba, ku je ku control ba. Kuma kun sani ba ba ku sani ba. To ko da yaushe duk abubuwan da aka taso ku ake tura jami'an tsaron nan. Ku kuma har yanzu ba ku yi tunanin cewar ba ku dinga haɗa kanku ga baki ɗaya kafatanin jami'an tsaro, kowane iri ne, na farin kaya da wanda ba, duk jami'an tsaro na Najeriya ku tura da gwamnatin tarayya da wanda abun ya shafa irin abubuwan nan da yake faruwa. Wannan gwamnatin da take kwanto ruwa na wanda hanyar ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, kuna tura mata a rubuce. Jami'an tsaro in ta turo muku a tura guri kaza, kafin ta turo abin da za ku yi hangen nesa, ku dinga tura wannan abubuwan da kuke yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ya kamata a yi abu kaza, a yi abu kaza. Dan abun ya riga ya tsami, ku jami'an tsaro ku ake tura wa na Najeriya a ce ku kwantar. Gashi nan har gobe duk arewacin Najeriya ɗin nan ku ake tura, kuma ana mana asarar jami'an tsaro gabaki ɗaya. Amma har yanzu ga wannan zaɓe na Kano ma ga yadda ake ciki a yanzu, kowa ya san cewa wannan Abba ɗin shi ya ci zaɓen nan, amma so ake a lauya abun, kuma in aka lauya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ga wannan bodoji na Nijar an riga an rufe su, an riga an rufe su, an ce a buɗe. Wani abun nan ministan ƙasar gida da waje ya riga ya fito yana gaya ma Nijar ɗin, Allah sarki, ina gaya musu magana kamar mu da Nijar muke muna uwa ɗaya uba ɗaya, yana gaya musu magana cewa wai ba su shirya wai sulhunta ba, wanda ba irin mutanen da ba a tura ba don a je a sulhunta Nijar da Najeriya ba ko da ECOWAS akan wannan juyin mulkin ba. To ku ba ake tura jami'an tsaro, ya kamata lallai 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 ku tunanin da za ku dinga tura gwamnatin tarayya kafin ma ta yunƙuro ta ce za ku tura ku kwantar da wata tarzoma. Bacin hasalin gwamnatin ita take hasala wannan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaron. Ya kamata jami'an tsaro, ina ba ku mai shawara, lallai lallai ku dinga yin kwamiti kuna tura a rubuce. Ku ake tura, ana mana asarar jami'an tsaro. Wannan har yanzu ba ku gama da su ba na arewacin Najeriya. Ga wannan muna kyauta da can zai iya tasowa na Kano ma in ba a kwantar ba. Ga wannan na bodar Nijar, in talaucin nan ya ƙara yawa ba a san me abin da zai haifar ba. Dubunnan mutane ne suke cin abinci a wajejen nan. Ya kamata jami'an tsaro ku tura da gwamnati lallai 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 irin abubuwan da take yi na gallaza a talakan Najeriya ba shi da amfani, ba hanya ba ce ba mai kyau ba. Salamu.
Kamar dai yadda kuka kalla wannan faifan bidiyon, kowa ya san rufe bodar Nijar da aka yi da Najeriya ba hanya ba ce mai kyau kuma ba mafita ba ce. Don haka babu wanda za a cutar sai talakawan da suke shiga da fice daga Najeriya zuwa ƙasar Nijar ɗin, wanda suke shigar da kayayyaki domin su samu su rufa kansu asiri. Yanzu kuwa hakan zai zama kamar ba su da aikin yi ne, suna jibge a gida babu aikin yi. To Allah sa mu dace, kar ka manta kana tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.